Hatta tafiyan da yake yi za a ga natsuwa, za a ga alaman imani tare da shi. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna. Duk lokacin da kace kai mai imani ne, ka zama ba ka da natsuwa hatta ga yanayin tafiya, to akwai alaman tambaya. Sannan wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ba za a taɓa jin yasasshiyar magana tattare da kai ba. Duk inda al'umma suke zaune suke yin abin da bai kamata ba, kai ba za a same ka a wajen ba. Ba ka ba zuwa kallon ƙwallo, ba ka ba zuwa kallon dambe ko kokuwa ko kalankuwa. Duk abin da yake akwai zubewan mutunci, akwai zubewan muru'a, ba za a taɓa samun ka a wannan wajen ba, domin Qur'ani ya ce wa iza marru bil lagwi marru kirama. Sannan duk lokacin da aka tunasar da su ayan Allah, zuciyarsa za ta raurawa, sannan zukatan za su zubar da hawaye. To in ka fahimci waɗannan tarin nassoshi baki ɗaya, sai ga martani ne kai tsaye ke maida wa mutumin da lokacin da za a mai wa'azi da cewa ya bi Allah, sai ya koma sai ya makale da cewa ai attaqwa hahuna, ai tsoron Allah a zuci yake. Inda tsoron Allah a zuci, tsoron Allah zai faso a gan shi har a idanka. Wa iza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Imani ya kama ido kenan, sai ya riƙa yin kuka saboda tsoron Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ga mutum ya shiga cikin warajulun zakarallaha khaliyan fafadat aina. Mutumin da ya tuna Allah shi ɗaya, idanun suka zubar da hawaye, zai shiga cikin wannan alkhairin. To bayan da su waɗannan aljanu suka iso, suka ce a natsu, suka ce ai shiru, domin abin da suka ji ba su taɓa jin irin shi ba. To bayan da aka gama, sai suka koma ila qaumihim mundirin, sai suka koma gargaɗi da wa'azi zuwa ga al'ummarsu. Kenan duk lokacin da ka zauna a nan ka ji ilimi, to yi ƙoƙari kana komawa gida, zaunar da matanka ka karantar da ita, jawo 'ya'yanka ka biya masu. In kana tare da tsofaffi, je ka labarta masu. Duk wanda a da a a nashi yake a hannunka, yi ƙoƙarin ɗaura shi akan turba ta ƙware, ka nuna mai, domin Allah maɗaukin sarki zai tambaye ka ran tashin alkiyama dangane da su. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? In dai aljanin da suka musulunta yanzu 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 suka musulunta, sau koma suka ce inna sami'ina kitaban unzila min ba'di Musa, mun ji wani littafin da aka saukar bayan Musa. Malaman tafsiri suka ce mai yiwa waɗannan aljanu Yahudawa ne, ba su yadda da Annabi Isa ba. Mai yiwa kuma Allah madaukin sarki ya sa Yahudawa ne, an ɓoye masa al'amarin Annabi Isa, ba su da labarin shi, domin zai dawo ƙarshen duniya, sai Allah madaukin sarki ya haska masa al'amarin manzon Allah. Da jin wa'azi ƙwaya ɗaya tallin tal, sai kuma suna kiran mutane, ajibu da'iyallah, suna kiran 'yan uwansu aljanu, ku ansa kiran Allah, fa aminu bihi, ku yi imani da shi tsakanin.